Amma me yasa a yau matasa suka zama ba kamar irin na da ba? Wadda ita ce tambayar da kowannenmu ya san ansar. Matasan yanzu ba a ƙoƙarin ɗora su akan alƙibla, akan manufa. Yaro in ya taso, abin da ake ƙoƙarin a nuna masa, ya zai yi kuɗi, ya zai yi kuɗi, how to make money. Wannan shine abin nan. Sau haka duk misalan da za a bashi, wane ya yi kuɗi yana ɗan shekara kaza, a akawun ɗinsa akwai dala kaza, wane ya yi kaza yana ɗan kaza account. Saboda haka gaba ɗaya kwakwalwarsa tana kan kuɗi. A neman kuɗin da zai iya zama komai. Saboda haka wani ma sai ga ya zama ɗan fashi, wani ɓarawo, wani ɗan kidnapper, wani ɗan kaza, wani ɗan kaza. Wannan ba nan ake ɗora mutum akan manufa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya karya mu, ya karya kuma matasa. Tunanin madda, me za ta tara a duniya. Wannan shine abin da ake ƙoƙarin nuna mutane. Sai ka ga hatta a cikin harkar karatu, sai ga ana nuna kai course kaza dan an fi samun kuɗi a ciki, kai course kaza an fi samun aiki a ciki. Wanda yake da irin wannan manufar, ta ya zai gina al'umma? Tunanin kansa fa kawai yake yi, shi ya zai zama wani abu. Yaro yana makaranta, da zarar ya ji dan wani ta hanya da ake samun kuɗi, zai bar makaranta ya tafi can. Sai ce, dan me nake karatun? Ba da an samu ba? To ga yadda za a samu cikin sauri, sai bata wa kaina lokaci. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe mu. Babu wata manufa kyakkyawa da aka ɗora mu akanta. Sannan kuma abubuwan da za su ƙara shagaltar da mu, mu lalata lokacinmu, ba za mu yi amfani da shi inda ya dace ba. Abin da kake yi duk mahimmancinsa, za ka iya barin shi akan wani shirman banza da wufi, musamman yanzu da abubuwan nan suka shigo na har abin nan social media ɗin nan, da wayoyi da taɓe-taɓe da intanet da waye da waye da waye. Sai ga mutum awoyinsa, mafi yawa awoyin samari suna tafiya ne akan chatting da sauran abubuwa na YouTube da Twitter da sawaye da waye da waye. Wanda yake ɓata lokacinsa akan wannan, ta yaya zai iya amfani da wannan zango da yake ciki ya gina kansa? Ba zai yiwu ba. An nuna masa cewa ya ɓata lokacinsa a nan, kuma an yarda da haka. Muna ji cewa cikin abin da muka ji a yanzu, magabata waɗanda suka zama wani abu a rayuwarsu, lokacin da suke yarintarsu, ba su yadda ko fita su je su shakata kawai, su motsa jiki don su shakata kawai ba. Suna amfani da wannan lokacin. Abubuwa da yawa, lokaci ya yi, dole mu tsaya a nan. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai dawo da matasa kan hanya madaidaiciya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.